Kwankwaso ne zai lashe zaɓen shugaban ƙasa da tilin ƙuri'u miliyan 10. Jama'a, barkamu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa a wannan tasha mai albarka. Muna godiya da kasancewa da mu. A yau muna tafe da wani rahoto na hasashe da bincike da wani masanin siyasa ya yi na cewa ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar NNPP, wato Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, shine zai lashe zaɓen shugaban ƙasar da za a gudanar a shekarar 2023 da ƙuri'u kimanin miliyan 10. Shin wannan hasashen na iya tabbata? To, kamar yadda hadimin Kwankwaso kuma babban jigo a shugabannin yaƙin neman zaɓen Kwankwason, wato Abdulmumin Jibrin, ya haɗa wani babban taro a ƙaramar hukumar Kiru da Bebeji, inda al'umma suka yi cikar kwari kamar yadda kuke gani. Bayan wannan taro, Abdulmumin Jibrin ɗin ya wallafa a shafinsa na Twitter inda ya bayyana cewa tare da shan alwashin cewa a iya jihar Kano kaɗai za su nemo wa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwason ƙuri'u miliyan 5 kamar yadda ya ci wannan alwashi. Kamar yadda Hausa Legit suka wallafa, Honorable Abdulmumin Jibrin ya yi alkawarin Rabi'u Musa Kwankwaso zai samu ƙuri'u miliyan 5 a jihar Kano. Ƙofa yake cewa za su shiga lungu da saƙo domin tallata ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP a jihar. Ɗan siyasar ya tara jama'a a garin Ƙofa da ke Kiru a wani babban gangamin siyasa da ya shirya, inda ya karɓi mutum 2,000 da suka shigo jam'iyyar NNPP. A yayin da yake gabatar da wannan taro, Honorable Abdulmumin Jibrin Kofa ya shawarci mutanen da su guji zaɓen tumun dare domin hakan ba zai haifar da ɗa mai ido ba a cewarsa. To, kamar yadda ya wallafa a shafin nasa, ya wallafa cewa na fara yaƙin neman zaɓe a mazaɓata ta Kiru da Bebeji a Kano ranar Litinin 10 ga watan Oktoba na shekarar 2022. Za mu dukufa da yaƙin neman zaɓe lungu-lungu domin ganin Kwankwaso ya samu ƙuri'u miliyan 5 a Kano. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu sa'a, amin. Bayan wallafa wannan rubutu, tabbas Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya goyi bayan wannan al'amari, inda ya jinjina wa Abdulmumin Jibrin Kofa ɗin. Shin a ganin ku Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso zai iya lashe zaɓen shugaban ƙasa da ƙuri'u miliyan 10 idan ya samu ƙuri'u miliyan 5 a iya jihar Kano kaɗai? To, kamar yadda ɗan takarar gwamna na jihar Kaduna a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP, wato Suleiman Hunkuyi, shine wanda ya bayyana cewa tabbas Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso zai lashe zaɓen shugaban ƙasa da tulin ƙuri'u har miliyan 10. Shin ko hakan na iya yiwuwa? Eh, tabbas na iya yiwuwa, amma sai dai akwai tarin ƙalubale. Ta hanyar da zai iya yiwuwa shine duba da yanda irin lahanin da aka yi wa ɗan takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar PDP, wato Atiku Abubakar, an yi masa lahani sosai a kudancin Najeriya. Ba komai ya jawo wannan lahani ba sai yanda jam'iyyar ta kasa samun gurbi a wasu jihohi na kudancin Najeriya saboda rigimar da suke yi da gwamna Wike. Haka kuma babban lahanin da PDP ta samu shine ɗan takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar Labour Party, wato Peter Obi. Da yawa daga masoyan da Atiku yake takama da su a kudancin Najeriya, dukkaninsu sun koma goyon bayan jam'iyyar Peter Obi, wato Labour Party. Haka ma arewacin Najeriya da yawa sun koma goyon bayan Kwankwason. Hanya ta biyu da Kwankwaso zai iya lashe wannan zaɓe shine ta yanda jam'iyyar APC ta zama ta aikata abun kunya a wannan ƙasa, kamar ba ta da bakin da za ta fito ta faɗa wa mutane na cewa a zaɓe ta, duba da yanda ta kasa cika wa mutane alƙawuransu. Kamar yanda a wancan lokacin malaman addini suka fito ƙarara suka bayyana cewa a zaɓi jam'iyyar APC a lokacin Buhari aka zaɓe shi, to wannan karan kaso mafi rinjaye ba su zaɓi jam'iyyar APC ba, ko da kuwa malaman sun fito sun ce a zaɓa, saboda wancan karan ba a ji da daɗi ba. Tabbas irin wannan babban lahanin da wannan jam'iyyu guda biyu suke da shi zai iya bawa Kwankwaso nasara a zaɓen da za a yi na shekarar 2023. To, babban kalubalen da Kwankwaso yake da shi kuma shine da yawa daga cikin Hausawa suna ganin cewa zaɓen Kwankwaso kamar ɓata ƙuri'a ne. Wannan babban ƙalubale ne ga Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwason. Suna ganin ya fi kamata a zaɓi Atiku, sai dai kuma kamar yadda bincike nuna, zaɓen Atiku shine ɓata ƙuri'a ba zaɓen Kwankwaso ba a dai wannan lokacin da muke ciki. Domin kuwa idan ba ku manta ba, wannan shine karo na shida da Atikun yana fitowa amma bai taɓa cin zaɓen ba. A shekarar 2019, a wannan shekara ne ake tunanin kamar Atikun zai iya riƙe wannan ƙasa, amma kuma sai dai ya kasa kada Buhari. Ta yaya mutumin da ya kasa karawa da mutum ɗaya zai iya karawa da mutum uku? Tabbas abu ne mai wuya. To kuma da menene, babu abin da zamu ce sai dai mu ce Ubangiji Allah ya zaɓa mana shugaba na gari mai tausayin talakawa wanda zai kawo wa ƙasar mu ci gaba kamar yadda sauran ƙasashe suka ci gaba. Amin summa amin.